To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna wa Allah godiya domin rayuwar shi babanmu, Shehi Sheikh Dahiru Bauchi, wanda ta dalilin shi ne muke taruwa a nan yau. Mun yi sama da shekaru 15 mun kafa wannan al'ada na zumunci tsakanin al'umma Musulmai da Krista. A duk inda yake dole ya yi mana gafara, domin bana mun zo da tawaga fiye da kowane lokacin da yake. Ba mu yi haka domin a muna so mu munafunce shi ba ne, amma mun yi haka na cikin nauyin zuciya da juyayi cewa mun zo gidan yau ba shi. Shi Sheikh Dahiru Bauchi mutum ne wanda a Najeriya ba a taɓa yin mutum irin shi ba. Komin da kake magana, Allah ya mishi. In ma sai ne yana da shi, in kyau ne yana da shi. Sa'ilin nan kuma in basira ne yana da shi. Ga ƙauna, ga son zumunci, ga kuma riƙe jama'a.
Gaskiya ne.
Mu Ahlul Kitabi bai ware mu ba. Ni ya riƙe ni kamar ɗansa. Har ya rasu yana kira na ɗan uwana. Amma uba ne gare ni. Domin me? Domin wannan zumunci. Abin da ya bar mana gado shine, ya bar mana gadon haɗin kai. Don haka yau mun zo, muna so mu nanata cewa duk wani mai kaunan shi, duk wani mai son shi, duk wani wanda kuma zai yi koyi da shi, to yi koyi da kyawawan halayensa na ƙauna, na zumunci, na mu'amala, na rikon jama'a. 'Yan Najeriya masu zagin juna saboda addini, masu kafirce juna, masu sirewa juna, masu tare juna kan hanya su kashe, masu kaiwa juna hari su ƙwace su, su kai daji su je su sayar. Duk waɗannan malam ya yake irin waɗannan halaye. Kuma inda yana nan yau zai faɗa ba zan faɗa. Kowa, kowa ya yi haƙuri. Ina kira da babban murya ga 'yan Najeriya Musulmi da Kirista, wannan wata na azumi bari ya zama wata wanda za mu dawo ga kanmu, mu yi wa juna adalci, rungume juna, mu nuna wa juna ƙauna, domin Allah shine madugun bambanci. Shi ya halicci Kirista, shi ya halicci Musulmi. In yana so mu zama Musulmi yau, da kalma kowa zai musulunta. In yana so kuma mu zama Kirista, da kalma kowa zai zama Kirista, domin haka ya halicci duniya. Ga shi babban yayanmu, muna mashi godiya. Ya yi hidima fiye da yadda muna tsammani. Wannan gado na riƙe jama'a, Ubangiji Allah ya dada ƙarfafa ka, Ubangiji ya dada baka ƙarfin jiki, ya baka lafiya, ya hada kan kuma wannan babban iyalin da ya bari. Ga shugabannin Najeriya, muna kira kamar yadda baba kullum yake kira, a yi wa talakawa adalci. Gwamnati ta kula da harkar tsaro. Ana kwashe mutane, ana kashe mutane, ana sata mutane. Akwai kuma wahala da yunwa a ƙasa. Muna kira ga shugaban ƙasar Najeriya da ya waiwaya ya ɗau matakai yadda za a yake a daƙile wannan yunwa. Rashin aiki wanda matasa suke fama da shi, a neme wa matasa aiki. A ƙarshe, Ubangiji Allah wanda ya halicci sama da ƙasa, bari ya gafarta wa babanmu Shehi Sheikh Dahiru Bauchi, ya saka kyakkyawan ayyukansa da aljanna Firdausi.
Amin.
Na gode.
English, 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 English.
English, ko?
Yes, just 2 minutes.
Sir, can you tell us why you are here along with other pastors?
Well, to God be the glory. We thank God for once again giving us the opportunity to meet in our Father's house as it has been in the past 15 years. Unfortunately, we gathered today and he's no more. And the lesson we have learned from his absence is that nobody is going to live here forever. We want to maintain and keep this tradition of breaking fast between us Christians and our brothers, the Muslims. Unfortunately, today we came with the highest delegation ever in the history of this union. And like I said, it's not intended to disrespect his effort, but rather we are heartbroken because we lost a father. Sheikh Dahiru Bauchi was an exceptional human being. There's nothing God did not give him. He was a very tall person. He was a very handsome father. He was a very brilliant and an intelligent person. He was loving. He was caring. He was somebody whose passion in life was to promote unity. And that's why he established this union between the Christians and the Muslims. I want to use this opportunity to stand on the threshold of his legacy and maintain and sustain what he would have done if he was here today. To call on Nigerians to live in peace with one another. God is the author of diversity. If God has wanted all of us to be Muslims, He would have created us by proclamation. And if He had wanted us to be Christians, with a word, He will change everything. But if He has now created us with diversity, then it means we are tempted and tested to live in peace with one another. I want to condemn the attacks on each other done Muslims against themselves, Muslims against the Christians. We are not going to achieve anything by vilifying and attacking one another. We will only further divide ourselves and destroy ourselves. But with love, we can live together and live in unity. I want to thank our elder brother for his hospitality. Indeed, we were well fed and taken care of. It was this hospitality that made us even forgot that he's no more. Otherwise, when we came in here, we were in tears. I want to ask God to continue to protect you. I want to ask God to give you the strength, the capacity, the providence to be able to manage this large empire. He left a family of over 600 people. It cannot be managed easily. To your brothers, I seek your cooperation. Whatever our differences, whatever our bitterness, whatever our misgiving, we should give him that honor. He is our father. And to the government of Nigeria, I want to use the voice of our father to appeal that insecurity is escalating at a dangerous dimension. President Bola Ahmed Tinubu should kindly take steps to tackle insecurity. Secondly, the poor are hungry and the poor are dying of hunger. The president should come up with a social policy that will address the issue of hunger, poverty, and unemployment. Finally, we pray to God Almighty to grant our father eternal rest.
Amen.
May his soul rest in perfect peace.
Amen.
Thank you.
Sorry, sorry, gentlemen of the media. I think there is a correction in your speech. You lay emphasis only on the Muslim against Muslim. Muslim, I didn't use the vice versa because the entire essence of this interview is that even where the Christians are attacking, that should also be condemned. It was not reflected in the interview, so that it does not go out and people will misunderstand your position. So I think it's very good if you make the correction before we.
The issue of
Vice versa.
Balancing, okay.
Balance, yeah. English version.
So,
I think the missing link is in Hausa language.
No, English.
English version.
Yeah. I want to emphasize that the ongoing campaign of hatred between Muslims and Muslims, Muslims and Christians, Christians against Muslims is condemnable. It is not going to forge national unity. I therefore appeal and call on to Nigerians that we must love each other, and that the attack on each other and the attack on the highways or attack in villages or attack anywhere, killing and maiming of innocent Nigerians or kidnapping them for ransom is not acceptable in any religion and is not acceptable before God and any law. Therefore, government is hereby called upon to take steps and deal with it, and religious leaders should also change the content of their messages. Let them preach the messages of love, of peace, and togetherness. Thank you.
Sai ka ɗan ɗaga murya.
Ai kai ba an baka aiki ba. Yawwa, an baka aiki ba.
Ya ɗan gaji ne, yana so
Za a cire. Sai, akwai abin da za a cire rataye maka.
So, dalilin zuwanmu abin da muka saba ne shekara da shekaru. Mukan zo mu tarar da babanmu, kakanmu, shehi, wanda Allah ya kira shi zuwa ga hutawa. To ga magadansa suka bayyana suka cigaba da wannan al'adan da muka saba yi tare da babanmu, kakanmu, Sheikh Dahiru Bauchi, wanda ya huta. Mun zo ne domin mu cigaba da wannan al'ada na fahimtar juna, kyautata zamantakewarmu da juna, kyakkyawan mu'amala da juna, nuna wa juna ƙauna da zaman amana tsakanin musulmai da Kiristoci, yadda za a fahimci juna don a yi gudu tare a tsira tare. To babanmu ya ba mu wannan daman, to yau ya faru da duniya, ga magada suka zo. In ban kuskure ba, ban kai mako guda na zo nan ba, na zo magana da shi Sheikh Ibrahim, babban yayanmu, ya ce su yi mun alkawari da sauran 'ya'yan cewa wannan abin da babansu ya kafa ya bari ba za su bari ba, dole mu ci gaba da wannan. To wannan babban nasara ne domin Kiristoci da musulmai su fahimci junansu cewa mu makwabtan juna ne, mu abotan addinai ne, duka muna ikirarin muna bin addinin Annabi Ibrahim, kuma muna ikirarin dukkan littafin saukakku ne. Mun kuwa yarda da annabawa da tashi alkiyama. To in gaskiya ne, to akwai makwabtaka cikin bil'adama, akwai ma'abota addinai. Wannan littafi da Allah ya sauko ba kuskure ba ne. Don da haka dole mu zauna tare da junanmu, mu fahimci junanmu. Masu iya magana sun ce hako da harshe suna tare, sukan saba wa juna. Za a iya samun wannan, amma samun wannan shi ne kai mu ga matakin sasantawa, fahimtar juna, a yi gudu tare. Muna godiya ga shi Sheikh Ibrahim da ya ba mu dama da 'yan uwansa. Kamar yadda shi barista ya riga ya faɗa, muna so mu gode wa al'ummar musulmai da kuma al'ummar Kiristoci. Allah ya hada mu azumi ɗaya, rana ɗaya, a cikin wata guda, cikin mako guda. To wannan aya ne ga musulmai da Kiristoci. Har na yi magana na ce inda da gaske ne muna faɗa da junanmu, akwai kiyayya tsakanin da junanmu, to Sai mu bar azumi, Kirista ya bar nashi, Musulmi ya bar nashi, sai mu yi fada. To Allah ya hada mu don mu zauna tare ne. Allah ya sa wannan Ramadan da ake da kuma Lent da ake, Allah ya sa ya zama sanadin za a samu zaman lafiya ba arewa ba, Najeriya har duniya gaba ɗaya.
Amin.
Amin.
Wurin da Kiristoci suka saba Musulmi ko Musulmi suka saba Kiristoci, don Allah muna roƙa a yafewa juna, a zauna tare, a kyauta mu'amalar zamantakewa, za a samu zaman lafiya ko'ina. Muna godiya, mun ƙara godiya. Allah ya sa a gama wannan azumin lafiya, Allah kuma ya sa baba ya huta ne.
Amin.
Allah ya sa aljanna zama makomarsa.
Amin.
To. Zo gaban malam. Shirya abun ku sai ku ga mishi. In kun gama shiri, ga mai kayan ku. Kun shirya sai ku ga mishi.
Yalla, ɗan dawo baya nan kaɗan wannan.
Ku shirya because his message is very, very important.
Wannan ɗan dawo baya. Haka, a'a, Ba shi zai yi ba.
Okay. Okay. Oh, no, but if he's going to speak on behalf of the family, Sai ka saukar da saƙon baba.
Ɗan dawo baya.
Ibrahim.
Then he will now, his own will be like a vote of thanks.
Ga nan, ga nan, kawo
On behalf of the family.
Ibrahim.
Namu ne, namu ne.
Oh, naku ne.
Ba shirya ba. Ga ɗaya ma. A kawo shi kawai.
Ku sa mishi.
Muna gode wa Allah da ya sake nuna mana wannan rana da take zuwa, shugabanni da jagoranci ɗan uwanmu, Chief Dalung, da amini Sosai sosai.
Mic baya.
Akwai alaƙa tsakanin su.
Cire shi.
Kuma suka tabbatar da wannan rana cikin azumin Ramadan, suna zuwa suna shan ruwa da su. To hakika mun gode kuma mun ji daɗi. Allah ya tabbatar mana da wannan rana ta sake zuwa, kuma ta sake zuwa kamar yadda wannan Sheikh ya kafa mana wannan kenan har abada insha Allah.
Amin.
To hakika mun ji daɗin da zuwan ku. Allah ya bar zumunci.
Amin.
Wannan alaƙa ta mu Allah ya tabbatar da ita. Kuma game da abin da yake faruwa a cikin ƙasa, duk abin da ya kamata a faɗa shi, shi ɗan uwa Mr. Dalung ya faɗa. Hakika wannan zumunci da yake tsakanin Musulunci da Christianity alaƙa ce mai ƙarfi, wanda jiya shekaran jiya da Pastor ya zo, ya tafi da
Pastor Yohana.
Pastor Yohana Bulus. Wannan abu ne ce guda ɗaya, kuma kowa na iya kare kowa. Gaskiya ba ma jin daɗin abin da yake faruwa na kashe-kashe tsakanin addinai, kuma abubuwan da yake faruwa, wanda yake faruwa na sace-sacen mutane da sauran masifu a cikin ƙasa. Ba komai ya jawo haka ba illa mu koma ƙofar Allah. Allah ya yaye mana albarkan wannan azumi da muke yi, kuma fatan Allah ya wanzar da alheri a cikin ƙasa. Duk wahalolin da ake cikin Allah ya yaye.
Amin.
Allah ya kawo mana alheri.
Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin, amin.
Shi kuma Sheikh wanda ya haɗa mu akan wannan zumunci, Allah ya saka masa da Assalamu alaikum.
Amin.
Amin.
Sosai ka kai.
To da Allah, kun gane, mu ɗan yi baya da Allah.
Wayannan ne Ga wayanda za su yi.
A ɗan samu space.
Za ku, yes.
An matse su da yawa.
Muka koma baya.
Nawa ne ma yau?
Shi sai ya zauna ya
Ba ni ɗayan, ba ni ɗayan. Kawo shi, kawo shi. Kawo wannan ɗayan.
Wannan ya ɗauke. Yawa.
Ja wannan tripod ɗin baya. Wallahi Alhassan, idan yayi nisa baya ɗauka. Dole sai kai haƙuri ko ni shi ne.
Ba damuwa.
Duka asali
Hausa or English?
Na ba.
Wanda suka saba yi kusan shekara 15.
Shikenan.
Farko dai muna maraba da manyan bakinmu ƙarƙashin jagorancin minista, wato Barista Solomon Dalung, da kuma Pastor Yohana Bulus da sauran tawagar jama'a su wanda suka mara musu baya, wanda suka zo don su jaddada wannan zumunci, su ƙara kulla wannan alaƙa tsakanin su da shehi, cewa shehi ko baya nan, to su ba za su yanke alaƙar su ko zumuncin da shehi ba. Wannan ya faranta mana rai, muna musu godiya kan wannan, Allah ya saka musu da alheri. Kuma wannan ya nuna wani abu, yana nuna cewa lallai dai addinin Musulunci da addinin Kiristiyaniti yana nuna cewa lallai tushen su ɗaya ne, asalin su abu ɗaya ne. Waɗansu kawai differences ne aka samu suka ɗan shiga, wanda bai kamata a ce an samu saɓani har ya kai ga wani ya mari wani ba, balle a ce wani ya kai ga ya kashe wani. To amma saboda akwai waɗansu hannaye daga waje, wanda miyagun hannaye da suke shigowa don su ɓata mana zamantakewa, don biyan bukatunsu, don su sace mana dukiyar ƙasarmu. In ba su haɗa mu faɗa ba, ba za su samu damar da za su kwashe mana dukiya, su sace mana dukiya ba. Ana zuga mu su sayar mana da makami, su suke kera makamai, su haɗa mu faɗa. In ba su haɗa mu faɗa ba, ba za su yi cinikin makami ba. In ba su haɗa mu faɗa ba, hankalinmu ba zai je wani waje don su samu yadda za su sace mana dukiyar ƙasa ba, in muka haɗa kai. Saboda haka muna kira ga, mun ji daɗin jawabai na shi minista da shi fasto kan lalle muhimmancin haɗin kai, kuma mu dawo mu gane cewa wannan ƙasar tamu ce gaba ɗaya, ba mu da wata ƙasa sai ita, ba kuma wanda zai mana kishin ƙasar mu sai mu, ba kuma wanda zai zo ya kare mana ƙasar mu in ba mu muka tashi da muka kare wannan ƙasa ba. Muna gode musu. Kuma wani abu da ya jawo hankali na sosai, kafin a fara a sha ruwa, minista bayan ya zo mun tarbe shi ya zauna, sai ya tuna mun da wata aya da Allah ke faɗa cikin Suratul Ma'ida, wanda ke gaya mana halaye da sifofi na Kiristoci. Kuma sai ya tuna mun da wani taro da na taɓa raka shehi a Plateau around 93 zuwa 94 haka. Irin wannan rigingimu aka kai shehi Plateau a Jos. Ya gabatar da wata paper, ya jawo wannan takardar, a takardar yake karanta wannan aya din. To yanzu abin da minista ya yi a yanzu sai tuna mun da wannan abun da ya faru a wancan lokaci, cewa a wancan lokacin shehi da ya ja waɗansu ayoyi da ya gaya mana halayen Kiristoci, da Allah yake cewa "Latajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu al-yahuda wallazina ashraku, wa latajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara, dhalika bi annahum minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqq, yaquluna rabbana amanna faktubna ma'a ash-shahidin." Allah yana ce mana cikin wannan ayoyi, kamar yadda shi shehi ya karanta a wancan taro da na faɗa da na raka shi, na taron haɗin kai ko kuma samo lalubo hanyoyi na haɗin kai, yaƙe-yaƙe da kashe-kashe, ya jawo na muhimmancin haɗin kai. Waɗansu da suke ko 'yan ƙasa ne suke haɗa ka gwara mu don su sace mana kuɗi, sace dukiyarmu, su hankalin su kwance in suna harkan kuɗinsu, ba Musulmi, ba Kirista, ba Fulatani, ba Bayarbe, ba Inyamuri, in ana harkan kuɗi, ana harkan gwamnati. Amma mun kuma zo ana haɗa mu faɗa, an mai da mu gaulaye. Saboda haka dole ne mu waye, mu san abin da zai amfane mu, mu haɗa kawunan mu, mu ciyar da ƙasar mu gaba. Allah ya saka musu da alheri. Shi kuma khalifa Allah ya karfafe shi, shi ma Allah ya saka masa da alheri. Muna masa godiya ya dora kan wannan sunna ta Maulana Sheikh cewa babu, ba za ba alaman yankewa. Allah ya saka mu da alheri. Mun gode, mun gode. Allah ya mai da ku lafiya. Allah ya maimaita mana.
Shi ne zai.
Amma da yaren faɗa mana kowa ya
Za mu rubuta muku, don't worry.
Ai mana turanci yanzu.
Ni an gaya mu. Bari a maka.
Ɗan tsugunna kaɗan, ɗan tsugunna. Yawwa, ɗan tsuguna.
Abdullahi fa ya gaji, ko a canza kai. Ya gaji. A'a, ba damuwa, let me try, we soon finish. Malam, today marks 15 years of Christians under the leadership of Solomon Dalung, under Christian religious clerics visiting our father Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Today is no more, and they still maintain that relationship. How do you feel as member of the family today?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم. Everyone. As you rightly said, today marks the 50th, that is, if you can call it anniversary of Christian clerics visiting Maulana Sheikh Usman Bauchi under the distinguished leadership of the Honorable Minister, that is the former Minister of Sports, Barrister Solomon Dalung. And this goes a long way to show us how Maulana Sheikh created an atmosphere of tolerance, harmony, and that is how he brought about harmonious and that's harmonious existence between Muslims and Christians, and how on his part, the Honorable Minister, how he considered Sheikh as a father, because of course Sheikh is considered as a father of the nation, and how this also will help us to negate the claims of some foreign powers of the ongoing genocide against Christians in the country by Muslims. So this has not started this year, and the remarkable, that is the remarkable quality of this year's event is that it coincides some foreign claims that Christians suffer from genocide in this country from Muslims. And this has shown clearly that Muslims in Nigeria, especially under Maulana Sheikh Usman Bauchi, and everybody knows the size of his followership. His followership is in millions, radiallahu ta'ala anhu. And if he has this large followership of Muslims in the country where there was a claim that Christians are being persecuted, then you can see how wrong those who subscribe to this school of thought are. So I'm delighted that, as Khalifa mentioned in his remarks, that, and of course the minister, that this culture will be sustained because we have inherited it as a legacy of Maulana Sheikh. I will uphold this legacy so as to teach the nation. In fact, this can constitute a building block, you know, of a Nigerian nation that will show tolerance to each other in terms of religious differences, a nation that will rise up to the challenges and to insinuations that Muslims and Christians cannot coexist peacefully. So we hope this will, more especially at this critical moment, will help to show the whole world that Muslims and Christians in Nigeria live peacefully, and there is peaceful coexistence between Muslims and Christians, that we have been together. They have been paying this visit for the last 15 years, and inshallah, as my brother said, this is going to be sustained up to the end of our life, and we'll pass it down to our, that is, the later generation to continue. That's my
Masha Allah.
To, an gama ko? To, za mu yi hoto. A ja da baya. No, za ka zauna kai, you are just changing. Hoton mu uku first. Za mu yi hoton mu uku first. Kafin za a zo a ji jikin mai kana so ka manta da abin da ake. Ina, to, hoton mu uku first. Za ku ɗauke hoton mu da Shi malam first, mutum uku, then za a zo mu haɗu mu tashi mu tsaya, kowa da kowa ya shiga, da ɗauka haka. Ina Reverend?
Gani nan.
Idan za su ɗauka hoto na gina. Mun gama.
Sa ma Saidi kujera ya zauna.
Reverend, zo.
Sa ma Saidi kujera. Yawwa. Wayanda suke. Yawwa. An gyara. An dawo. Yawwa. Ina sauran? Ina ma?
Subhanallah. Za mu tashi mu tsaya, sauran 'yan uwa su shiga.
Ina wancan mata?
Mata kuma ku shigo.
Ina mata? Ku zo ku zauna gaba nan. Ina mata mu? Ku zauna nan. Dama kun iya ga. Madalla. Zauna. Madalla.
Yawwa. Amin Shehu.
Sai ku ba mu lokaci ba. Ku ba mu lokaci da 'ya'yan malam in ma akwai jikoki. An gama? To, 'ya'yan malam da jikoki. Ku zo don Allah. A zo nan.
Ga jikoki.
Ai kun yi juyin mulki.
Wannan Nasiru. Yawwa. Yawwa.
Kun gama?
Ya.
To, shi kenan. To. Aha. Ku zauna sai a yi addu'a.
Yawwa.
Zauna yi mana addu'a. A yi mana addu'a.
Fatiha da Salatul Fati.
Fatiha da Salatul Fati uku. Ayatul Kursi kafa uku.
Amin. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله. Mun gode, mun gode. Allah ya saka.